أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Masjidul Qur'an don tafsirin Qur'an zuwa ga iyaye mata, bisa ga horewa da amincewa na Allah subhanahu wata'ala, za mu ci gaba da karatu. Muna masu farawa da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga mahaliccinmu Allah ya sa abubuwa da muke karantawa ya zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi sa mu wanye lafiya. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Allah shi ba mu ikon faɗan daidai da kuma aikata daidai ɗin. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na shida a wannan wata na Ramadana, hijira shekara ta 1433. Kwanaki a Ramadana suna ta tafiya, don haka sai mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙara kusantar Allah subhanahu wa ta'ala ta ɓangaren tuba daga kurakuranmu da zunubanmu, ta ɓangaren ƙara tsarkake zukatanmu, ta ɓangaren yawaita ayyukan alkhairi da gabanmu, yawaita ayyukan alkhairi da abin da Allah ya ba mu a cikin aljihunmu na dukiya, yawaita ayyukan alkhairi da ƙarfinmu da iliminmu da duk abin da ya sawwaka. Allah ya ba mu ikon yin wannan. A darasi na ƙarshe da muka tsaya a kai, mun tsaya ne a ƙarshen Suratul Talaq, wato surar da malamai ke cewa Suratun Nisa as-Sughra, wato surar mata ƙarama. Yau da ikon Allah za mu tashi akan Suratul Taharim, wato sura ta haramci. Mafiya yawa iya daga cikin usulubin Ƙur'ani, idan kika ga Ƙur'ani ya kira sunan sura, mai iya yiwa ne ke ga ko an kira kalmar a cikin surar, ko kuma surar na magana akan hukuncin da aka kira ne a dunkule. Gaya wa Suratul Talaq Suratul Nisa as-Sughra, idan muka duba tun daga ayan farko har zuwa kusan aya na 8 zuwa na 9, suna magana ne akan al'amarin mata. Aya na 1 har zuwa na 8 kai tsaye akan mata, har zuwa na 7 kai tsaye akan mata suke magana. Wannan sai yasa aka ce Suratul Nisa as-Sughra. In mun ce Suratul Talaq, wato sura ta shika, za mu ga saboda an kira sunan shika a cikin sura. Ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda. Haka an kira sunan shika. Suratul Tahrim, sura ta haramci. Dalilin kiran wannan saboda al'amarin da sura ke magana akai ta ɓangarori biyu duka ya shafi haramci. Na farko, a cikin surar an kira sunan haramci. Ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, mai yasa kake haramtawa? Na biyu, a cikin ayoyin farko na surar suna bayani ne akan inda Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi don duba maslaha ya haramtar wa kansa abin da Allah ya halattar masa, Shine sai Allah subhanahu wata'ala ya ja hankalinsu akan wannan da cewa tunda Allah ya halattar maka, kada ka haramtar wa kanka don neman yardar iyalanka. Wannan ta sura, wato Suratu Tahrim, tana da ayoyi kamar Suratu Talaq ne, wato ayoyi 12 daidai wa daida. Tana magana ne akan abun da ya shafi haramta wa da Annabi tsira da aminci sabbata gare shi na wasu ababe da Allah ya halattar masa. Na biyu, tana karantar da mu tuba. Na uku, tana karantar da mu wasu mata masu imani da ake buƙatar matanmu a yau su yi ƙoƙarin koyi da su, su yi ƙoƙarin biyayya da kuma koyon irin ayyuka na nagarta nasu. Allah ya ba mu ikon yi. Wannan sura, bi ijma'il ulama rahmatullahi alaihim, dukkan ijma'in malamai ya tabbatar da cewa Suratu Taharim madaniya ne, wato Suratu Taharim yar garin Madina ne. Bi ma'ana an ce madaniya shine faqad unzilat ba'da al-hijra, wato an saukar da ita gabanin bayan Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yayi hijira daga Makka zuwa Madina. Dukkan sura da ta sauka gabanin yayi hijira sunanta Makkiya. Dukkan sura da ta sauka ba'da hijira sunanta madaniya, ko da ko ba a garin Madina aka saukar da ita ba. Mafhum? Tayyib. Don haka insha Allah ta'ala za mu tashi akan ta yau, muna masu kaskantar da kai da roƙon Allah ya ba mu ikon amfanuwa da abin da ke cikinta. Na'am, aramma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم.
Ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu, me yasa kake haramtawa? Lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta abin da Allah ya halatta maka? Tabtaghi mardata azwajik, kana neman yardar matanka ne? Wallahu, Allah, gafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Dalilin saukan wannan aya tana da sababin nuzul ko asbabun nuzul, wato dalilan da yasa Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ita. Na farko, dalilin saukanta bisa ga tafsirin Abdullahi ibn Abbasin radiyallahu an shine cewa Annabi tsira da aminci sabata gare shi yana tare da iyalinsa. Kamar yadda muka sani, mata ya zauna da su. A cikin matansa akwai irin su Hafsa, akwai irin su Aisha, akwai irin su Safiya, akwai irin su Zainab radiyallahu anhunna. Sai ya zama iyalinsa Hafsa bintu Umar radiyallahu anhuma sai ta tafi gidan Sayyidina Umar, za ta gana da mahaifinta. Annabi tsira da aminci sabbata a lokacin yana da bayi, sai kira baiwarsa Mariya. A lokacin mutum yana da baiwa, a lokacin da ake yaƙi, ya halatta mutum ya kwanta da baiwarsa kamar yadda yake iya kwanciya da iyalinsa, ya halatta. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan, me ke faruwa? Sai kwanta da ita Mariya ɗakin Hafsa. Kuma kamar yadda muka sani, Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yana da 'ya'ya guda bakwai. Akwai daga ciki akwai maza, akwai Abdullahi da ake cewa At-Tahir, akwai Al-Qasim wanda ake mar alkunya da Abul Qasim, sannan akwai Ibrahim. A cikin 'ya'yansa mata akwai Ruqayya, akwai Ummu Kulthum, akwai Zainab, sannan akwai Fatima radiyallahu anhum. Waɗannan su ne 'ya'ya bakwai da ya haifa. Mace ɗaya ne ta haifa mar 'ya'ya shida. Wace ce? Khadija radiyallahu anha. Sai kuma bai wasa ɗaya sai ta haifa masa ɗa ɗaya. Wani ɗa kenan? Ibrahim. Wa ya haifi Ibrahim? Mariya. Sai zama duk matan da ya zama da su, ɗaya ce Allah ya bata haihuwa, ita ce Nana Khadija radiyallahu anha, 'ya'ya shida. Sai kuma bai wasa ɗaya, ita ce ainihin Mariya, sai ta haifi Ibrahim. Waɗannan su ne 'ya'yansa guda bakwai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai kwanta da Mariya a ɗakin Hafsa. Hafsa sai ta dawo ɗakinta. Ta dawo daga gidan wajen babanta Umar bin Al-Khattab radiyallahu an, sai ta fahimci wani abu ya gudana a ɗakinta. A wata riwaya kuma sai ta same su a ɗakin, sai ranta ya ɓaci iyaka. Hadisin ya ce fagharat ghiratan shadidatan, sai ta yi kishi, kishi mai tsanani, kishi mai tsanani.
Don Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya kwantar da hankalinta da ta tayar masa da hankali, na farko sai ce ya haramta wa kansa Mariya, daga yau ba zai ma ƙara kwanciya da baiwar ba. Aƙalla don ya yi pleasing Hafsa radiyallahu anha, don ya faranta mata rai, ya kwantar da hankalinta, ya yaddar da ita. Na biyu sai ce mata bayan wannan da ya gaya mata wannan bai gama gamsar da ita ba, ta dan sassauto dai, saboda haka ɗabi'ar mata take, sai ta ɗan ji daɗi, amma dai ba a gama magance matsala ɗin ba. Sai na biyu ya ƙara ce mata kuma ina mai baki labari da cewa insha Allah bayan rasuwa na, baban Aisha Abubakar Siddiq shi zai zama khalifa na na farko, shine shugaban musulmai a duniya. Bayan nan sai babanki Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Sai ƙara bata wani labarin da take gani yake fahimtan zai iya sa ta ji daɗi. Sai ce amma karki gaya wa kowa, kuma ya ce la tukhbiri Aisha, karki ba wa Aisha wannan labarin da na gaya miki, kawai daga ni sai ke ne. Don haka ita kuma da ta ji daɗin labarin sai ta gagara danna labarin, sai kuma ta je ta gaya Aisha. Aisha radiyallahu anha sai ta fusata, ita kuma me yasa ba a gaya mata ba sanda a gaya wata ta gaya mata. To shine Annabi hankalinsa ya tashi, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi. Annabi ya haramta wa kansa ita Mariya, sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu ma ahallallahu laka, me yasa kake haramtar wa kanka abin da Allah ya halattar maka? Tabta mardata azwajik, kana neman yardar matanka ne har kake halartar da abin da Allah ya halartar maka? Wallahu Allah gafurun mai gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne, bi ma'ana Allah ya gafarta maka dalilin jinkansa. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan sai ya saukar da wannan ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Ana zargin sa me yasa ya haramtar wa kansa kwanciya da Mariya bayan Allah ya halattar masa? Shin kayi wannan kawai don ka yaddar da ainihin Hafsa ne radiyallahu anha? Abin da kai bai dace ba, amma Allah ya gafarta maka tunda shi mai jin kai ne. Wannan yake bayyana cewa aqida ta Ahlus sunnati wal jama'a, sahabbai radiyallahu anhum maza da mata suna iya yin kuskure, amma akwai abu ɗaya shine suna da alkhairai da yawa, kurakuran su fintinkau. Mai yiwa ne gabanin a ga kuskuren su ƙwaya ɗaya za a ga alkhairin su guda 100,000. To idan za a musu adalci dole a ɗauke kai daga kuskure ɗaya duba yawan alkhairin nasu. Su ba ma'asumai ba ne sahaba radiyallahu anhum. Na ɗaya kenan. Na biyu, hatta Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi yakan yi wasu ababe Allah ya masa gyara, tare da cewa baya kuskure wajen isar da saƙon Allah. Babu dama a bashi aya biyu ya isar da uku, ko a bashi biyu ya isar da ɗaya. A wannan wurin fa huwa ma'asum, baya kuskure cikin abin da ya shafi wahayi. Amma cikin mu'amala yau da kullum yakan yi abin da Allah zai gyara masa, ya ce an yafe maka, wallahu gafurur rahim, ko ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ko afallahu an kalima azinta. Duka wannan me yake bayyana mana? Allah ya gafarta maka, Allah ya yafe maka, amma bai dace kai kaza ba. Wannan cikin wahayi Annabi tsira da aminci zabata gare shi baya kuskure wajen isar da sako, amma yau da kullun cikin babin mu'amala da iyali Allah yakan masa gyara akan abin da ya ce da baka yi kaza ba ko kuma da kaza ka yi. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu daga cikin dalilan saukan wannan aya shine Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi iya da wata ɗabi'a. Wannan ɗabi'a ita ce idan ya tashi a kullum bayan sallar la'asar, a mafiya yawan lokacinsa yakan zaga kan ɗakin iyalansa ɗaya bayan ɗaya ya gaishe su, ya duba lafiyarsa. Wannan yake bayyana ya halatta miji ya shiga cikin ɗakin mata ko da ba ranan kwananta ba ne, musamman kuma ba zai wuce gona da iri wajen shigan ba. Inda kawai zai shiga ne kawai ya gaishe ta ya fita, matuƙar babu wuce gona da iri fa huwa halalun, wannan halal ne gare shi. Mafhum? Tayyib. Musamman kuma idan ya zama babin mu'amala ne, matan sun amince da haka. To me ke faruwa? Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ɗabi'arsa ne yakan yi ƙoƙari ya ga ya shiga ɗakin iyalansa bayan sallar la'asar. To sai zama Zainab bintu Jahash radiyallahu anha iyalinsa tana da ɗabi'ar karamci na son karɓansa da ɗan abin sha'awa, kamar ɗan halawa haka da kuma zuma. Tana Annabi yana son zuma, sai tana taransa da shi. Daga ya zo ɗaki sai ta ɗauki zuma sai ta ba sai ya sha. Kuma yana son halawa, halawa irin na wancan lokacin nasu. Tana taransa da ababen sha'awa. Sai Aisha da Hafsa radiyallahu anhuma Suka fahimci Annabi tsira da aminci sabbata gare shi in ya shiga ɗakin Zainab iya daɗewa, amma sai suka san baya son abin da yake da wari irin na tafarnuwa, kamar tafarnuwa ko tsimi. Akwai abin da suke ce masa tsimi. To da haka da suka ga yana daɗewa, shi kuma daɗewan dalilin ana ba shi ɗan abin sha'awa ne, sai ya ɗan zauna, sai ya ɗan taɓa tukunna, sai ya fita. Don haka wurin da aka ce mutum zai zauna ya sha abin sha'awa, mai yiwuwa ne ana tsammanin daɗewan sai fi wurin kawai daga ya shiga gaisuwa ya ba matsala kawai ya wuce. To sai zama ashe wannan iya damun su, saboda iyaye mata akwai ku da kishi, inda ana sai da shi da mafiya yawa a cikin ku biloniyoyi ne. To me ke faruwa? Annabi tsira da aminci sabata gare sai Hafsa da Aisha radiyallahu anhuma suka hada baki cewa idan ya shigo ɗakin Zainab, in ya fito zai fara shiga ɗakin Hafsa. In ya shiga ɗakin ki yana zuwa sai ki ɗan toshe hanci. Me ya faru? A ce ai kana warin tafarnuwa, kana wari, ai wallahi fari kake annabi. To shi kuma baya son tafarnuwa, don tafarnuwa shari'a ta ba da daman ai aiki da ita, amma hadisin Bukhari ya ce idan mutum ya ci ko sallah an sauwaƙe masa, idan ababin darura ya kama dole sai ya ci ta. In ko ba dole bai haƙura kada ya ci kusa da lokacin sallan don ya samu jam'in sallah din. Kuma hatta mala'iku suna cutuwa da tafarnuwa idan suka zo suna rubuta ayyukan alkhairin masallata. Me ke faruwa? Sai ta ce yana shigowa ɗakin Hafsa sai ta toshe hanci, yayi sai ya ce kai kana warin tafarnuwa, wari kake. Shi kuma annabi ya san ai abu babu daɗi annabi guda ya zo ɗaki a toshe hanci. Ya ce ai wallahi ba tafarnuwa ba ne, na sha dai zuma a wurin ainihin Zainab ne bintu Jahash. Ta ce a ni kan warin tafarnuwa na ji gaskiya a jikinka. Shi nan suka kammala sai shiga ɗakin Aisha, yana shiga ita ma sai ta toshe hanci. Yaya? Ta ce kai kana warin tafarnuwa, ina ka je ka samo tafarnuwa haka? Kai kai kai, lalle zaka cutar da ni tafarnuwan kan nan. Ya ce a ni ban ci ta. Ta ce ka ci tafarnuwa mana. Ya ce ban ci ba. Ta ce akwai tafarnuwa, ni ba kawai Zainab ne bintu Jahash ta bani zuma na ja. Ta ce a ni dai tafarnuwa na je. Shine sai ce kai to inda haka ne ma haramun ne zai kare shan zuman Zainab, ya isa ni ba zan kare sha ba. Sai haramtarwa kansa shan zuma din. To akan wannan sai Allah ya saukar da ya ayyuhan nabi, ya kai annabi, lima tuharrimu, me yasa kake haramtarwa laka kanka ma ahallallahu laka, abin da Allah ya halattar maka, tabtaghi mardata azwajik, kana neman yardar matanka ne? A nan wurin kenan abin da ya haramtar shine shan zuman da Allah ya halattar masa. Zuma kuma akwai alkhairi da yawa a cikinta, akwai fa'idodi da yawa a cikinta. Shi sa Qur'ani ya ce yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifa'un linnasi. Akwai magani a cikin zuma. Hadithin Bukhari ya kawo, kuma hadithin ya cikin At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai, cewa wani bawan Allah bayi da lafiya, aka zo aka yi complaining wa annabi tsira da aminci sabbata gare shi, wani babu lafiya, cikin sana cewa. Annabi ya ce a je a bashi zuma, aka bashi zuma ya sha. Bayan kwana ɗaya biyu aka raka annabi an bashi zuma ya sha, cikin bai warke bai ce a ƙara mar zuma, aka ƙara. Suka sake dawo suka ce annabi ciki bai warke bai ce a ƙara zuma, aka ƙara. Da aka yi haka sau uku zuwa sau huɗu bai warke ba, sai annabi ya ce sadaqallahu wa kadhaba batanu akhika. Allah ya faɗi gaskiya, kai kuma da kace kake ta kai kawo akan dan uwanka, to kace cikin dan uwanka ƙarya yake, yayi zuki ta malle. Mai ke faruwa? Sai aka da gaya mara lafiya, annabi fa ya ce Allah ya faɗi gaskiya, cikin ka makareci ne. Sai yake cewa shi mara lafiyan sai ya ce wallahi tun shan farko ciki na ya warke, amma saboda zaƙin zuman sai na ce bai warke ba dan ai ta garowa. Wannan yake bayyana cikin zuma akwai alkhairi, sai mu yawaita shanta. Shi yasa annabi tsira da aminci sabbata gare shi yana yawan shan zuma. To sai haramtarwa kansa wannan zuma din bayan kuma alkhairi ne a cikin ta. Shine sai Allah ya ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kai annabi me yasa kake haramtarwa kanka abin da Allah ya halartar maka? Wannan su ne manyan dalilan saukan wannan aya. Kalmar ya ayyuhan nabi wanda yake bayyana mana Allah yana girmama annabi tsira da aminci sabbata gare shi. Sauran annabawa Allah yakan kira sunayensu kai tsaye, ya Musa inni mutawaffi, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ko wa ma tilka biyaminika ya Musa. Amma annabin mu tsira da aminci sabbata gare shi matuƙar magana da shi Allah yake ya ce ya, bi ma'ana shi annabin a matsayin abokin zance Allah bai kiran sunansa ya ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai dai ya ce ya ayyuhan nabi ko ya ayyuhan rasul. Ga ya ayyuhan nabi biyu mun karanta, ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa, ya ayyuhan nabi lima tuharrimu, ko kuma ya ce ya ayyuhan rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika. In dai da shi yake magana sai ya kira shi da wannan suna na daraja, ya kai annabi ko ya kai manzo.
Amma baya cewa ya kai Muhammad, saboda girmama shi da Allah yake subhanahu wa ta'ala. Dukkan wuraren da ya kira Muhammad Muhammad guda huɗu, babu wuri ɗaya da ya mai da annabi a matsayin abokin zance, sai dai idan mu ana ba mu labari a kansa. Amma in shi ne a matsayin mukhatab, ba a cewa ya Muhammad, sai dai ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul. Amma a matsayin ghaib ne, wanda ba da shi ake magana ba, wanda baya nan ne, abin da ake cewa third person singular, to a nan wurin sai Allah ya ce masa, yana ya kiran Muhammad din. Mafhum? Tayyib. Don haka lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Me yasa kake haramtar wa kanka abin da Allah ya halartar maka? Shari'a ta hana mu halartar da haramun da kuma haramtar da halal, kamar yadda Allah ya ce:
ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون.
Allah ya ce wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allahi alkadhib. Kada ku wayi gari saboda abin da harsunan ku ke jujjuya muku, ku riƙa cewa wannan halal ne, wannan haramun ne. Ba daidai ba ne. Litaftaru ala Allahi alkadhib, dan ku kirkiri ƙarya zuwa ga Allah. Ba daidai ba ne halattar da haramun ko kuma haramtar da halal. Wannan ba daidai ba ne. Shi yasa annabi tsira da minci zabata gare shi, in a cikin isar da sako ne ga al'umma, ba zai taɓa yiwuwa kuma ya zo ya ce mana zuma haramun ba ne bayan Allah ya halattar. Baya kuskure a wannan. Shi yasa Allah ya ce walladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahum maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihuna. Da haka a nan sai Allah ya ce yana halattar mana da abu mai daɗi, yana haramtar mana da mai muni. Annabi baya taɓa halattar da abin da Allah ya haramtar wa al'umma, baya kuma taɓa haramtar da abin da Allah ya halattar ko kuma ya halattar da abin da Allah ya haramtar. Amma wa ƙashin kansa ne a nan dan ya kawo maslaha a gidan, sai ya ce daga yanzu ba zan ƙara sha ba. Amma duk da haka sai Allah ya ce kada ka yi wannan. Lima tuharrimu ma ahallallahu laka? Me yasa zaka wuto ka ce abin da Allah ya halattar maka ce yanzu ka haramtar wa kanka? Tabuta ghimar zata azwaji, kawai kana neman yardar matanka ne? Marda daga kalma ce ta radiya, yarda kenan, radiyallahu anhum wa radu an. Mardat shine yardan abu, kana neman yardodin iyalanka ne? A wajen Balarabe yarda iya da jam'i, amma a wajen Bahaushe yana da wahala a yi jam'in yarda. In za a yi da ƙarfi sai a ce yardodi ko? Azwajik, bai ce mardati zaujatika ba, saboda a Larabci kalman zaujun iya ɗaukan namiji, zaujun mace. Azwaj jam'u taksir, iya ɗaukan jam'i maza, azwaj iya ɗaukan jam'i mata. Amma wani lokaci ya halatta a ce zaujun namiji, zaujatun mace, azwaj maza, zaujatun mata. Amma an ce azwaj a Larabci ya ɗauki maza, ya ɗauki mata. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ya ce kenan mu maza an halatta mana azwaj, ya halatta azwaj. Shine ya ce tabuta ghimar zata azwajika, kana neman yardar matanka ne? Wallahu Allah gafurun mai gafara ne, rahimun jinƙai ne, subhanahu wa ta'ala. Na'am, sai ce mi?
قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم.
Qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Kadi haƙiƙa faradallahu lakum, Allah ya wajabta muku, tahillata aymanikum, kafara rantsuwoyinku in kun rantse. Wallahu Allah maulakum majibincinku ne, wa huwal alimul Hakim, kuma Allah mai ilimi ne mai hikima ne. Qad faradallahu lakum tahillata, wannan aya na da alaka da ayar baya. Qad haqiqa faradallahu lakum, Allah ya farada, Allah ya wajabta, lakum gare ku, tahillata aymanikum. Tahillata, Abdullahi ibn Abbas ya ce shine kaffaratu aymanikum, kafarar rantsuwoyinku. In kun yi rantsuwa sai zama wajibi ku warware. To a nan Allah ya karantar da ku yaya ake warware rantsuwa.
A nan malamai sun kara wa juna ilimi, shin Annabi da ya haramtar wa kansa ita Mariya ko kuma ya haramtar wa kansa zuma, ya rantse ko bai rantse ba? Malamai na farko suka ce ya rantse. Daga cikin tabi'ai akwai irin su Mujahid bin Jabar rahmatullahi alai, suka ce ya rantse, ya ce wallahi na haramtar wa kaina Mariya, ko wallahi ba zan ƙara shan zuman ɗakin Zainab ba, radiyallahu anha. Na biyu suka ce a bai rantse ba, kamar Abdullahi ibn Abbas ya ce dalili kawai cewa na haramtar wa kaina zuman nan ko na haramtar wa kaina Mariya. A nan suka ce in mutum ya haramtar da halal wa kansa ko ya halartar da haram, in zai warware ko bai rantsuwa ba ya dace ya yi kafara, ba sai ya rantse ba. Ba sai ya rantse ba, ko da bai rantsuwa ba ya dace ya yi kafara na rantsuwa kenan. Mafhum? Tayyib, sai ku yaƙuri, akwai mura ne a jikina ko karatun ƙarfin hali yasa da dagi ake yin sa. So da haka ko mutum bai rantse ba, inda ya ce halal haram ne wa kansa ko haramun halal ne wa kansa, to a nan suka ce idan zai gyara zai rantsuwa. Shi yasa sai ce qad faradallahu lakum tahillata aymanikum, saboda halartar da haram ko haramtar da halal iya tsayawa a gurbin cewa kamar mutum yayi me yayi rantsuwa ne. Don haka Allah wajabta muku warware rantsuwarku. A nan Allah bai kawo mana hukuncin warware rantsuwa idan mutum yayi ba, amma a cikin Suratul Ma'ida Allah ya kawo aran ma'aya ta 89.
لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان.
Fakafartu.
فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة.
Zalika
فمن لم يجد فصيام 3 أيام.
Zalika.
ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم.
Wahfazu.
واحفظوا أيمانكم. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون.
Jazakumullahu khaira. Allah ya ce la yu'akhidukumullahu billaghwi fi aymanikum. La yu'akhidukumullahu, Allah baya kama ku billaghwi da rantsuwa fi aymanikum, a cikin ainihin rantsa-rantsa da kuke yi, wato abin da yake na sabo, kamar abu na sabo da Allah ya kake wallahi na fito daga kasuwa ne, ina zaka je? Wallahi na so leka wannan ne, irin wannan na sabo din, wannan ba a kafara, irin dan baki ya saba wallahi kaza ɗin nan kawai ta dishi. Wannan malamai suka ce shine rantsuwar da Allah baya kawo mutane da ita, da ya ce la yu'akhidukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum. Abdullahi Aisha radiyallahu anha kuma take cewa yana iya ɗaukar rantsuwar da mutum iya da yaƙinin abu haka ne sai zama ba haka ba ne. Mai yiwa da kika shigo kin ga motar aran ma a waje, dan ce ina motar aran ma, sai kika ce tana wajen, ce ba kika ce wallahi da muka fita sai zama bata nan, amma ke zuwan ki kin ganta, ko kin ga wata mota mai kama da ita wanda ko shi aran ma maybe ba zai iya gane ba motarsa ba ne misali. To a wannan hali sai kika rantse, malamai suka ce wannan babu kafara. Shine rantsuwar da mutum ya shi yana ga abun da yayi yaqinan haka ne, ba yi da kokonto, kuma sai zama ba haka ba ne. Malamai da yawa suna da fahimtar a nan babu kafara, shine la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai dai yana kama ku da abin da kuka kulla na rantsuwa. Fa kafaratuhu it'amu asharati masakin. Kafarar rantsuwa in kun yi shine za ku ciyar da miskinai guda 10. Min awsati ma tut'imuna ahalikum, na daga cikin tsaka-tsakiyan abin da kuke ciyar da iyalanku. Idan mutum ya yi rantsuwa akan abu ba zai ba kuma sai ya zama dole ya yi, ko kuma ya ce halal ɗin haramun ne sai ya zama zai kafara, a wannan halin zai iya ciyar da miskinai mutane 10. Ya ce min awsati ma tut'imuna ahalikum, ku yi aiki da tsaka-tsakiyan abin da kuke ciyar da iyalanku. Idan a gidanka idan an tashi cin abinci akwai kwano na mudu da ake siya, ɗaya 500, ɗaya 400, ɗaya 300. Yau a ci abin da mudunsa 500 ne, gobe 300, jibi 400 misali. Ko kuma bari mu ɗan sauko kada mu yi wa kanmu mummunan fata na tsatsi. Akwai abin da mudu ɗaya nasa naira 100 ne, ɗaya naira 90, ɗaya naira 10.
Farashi nawa kenan? Farashi uku, abubuwa uku. Misali, shinkafa ₦100, wake ₦90, masara ₦80, misali nake yi. To a nan idan mutum zai yi rantsuwa, ya rantsuwa, son samu sai idan zai ciyar da miskinai sai ya zaɓi tsaka-tsakiya, shine abin da yake ciyar da iyalansa na ₦90. Ba zai ɗauko na 100 ba, ba zai ɗauko na 80 ba, sai duba na tsaka-tsakiya. Shine min awsati ma tut'imuna ahlikum, tsaka-tsakiya na abin da kuke ciyar da iyalanku. Wasu kuma su ce min awsati daga alwusta ne, kaman wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, sai da wannan kuma shine abu zababbe, sai su ce a'a, mutum ya ciyar da na 100 din shi yafi dacewa. Ala ayyi halin, abin da ya tabbata shine mutum ya ciyar da abin da yake tsaka-tsakiya shi yafi dacewa. Amma idan mutum buƙatar kama ya ciyar da na saman bai laifi ba, idan ya ciyar da na kasan ma kafaran ta yi, amma tsaka-tsakiyar shi ya fi dacewa. Sai ya samu miskinai guda 10 sai ya ciyar da su. Son samu ya ba wa kowane miskini mudu 2 na abincin da zai bayar, kwano biyu na shinkafa ko kwano biyu na masara, a na gero, a na afuwan na wake ko abin da ya kama da wannan. Kowane miskini kwano 2. Da haka rantsuwar da ya yi idan zai ba mutane 10 kwano 20 kenan. Son samu inda hali ya kara da dan wani abu da zai taimaka a sarrafa wannan abincin a dafa, ₦50 ne, ₦100 ne ga kowa, babu laifi akan haka. To wannan shine na farko. Au kiswatuhum, ko kuma a tufatar da su miskinai din. Mutum ya in bai na farko ciyarwa ba, to na biyu sai ainihin tufatar da miskinai, sai kowa a ɗin kamar kaya. Malamai suka ce mafi kankanta shine kayan da shari'a ta halatta za a iya sallah da shi, kamar jamfa da wando. Sai a samu mutane 10 sai a ɗinka wa kowa jamfa da wando. Au tahariru raqaba, ko kuma a yanta ainihin baiwa. Tahariru raqabatin mu'mina kenan a ka'ida, sai a yanta baiwa mumina, wato musulma kenan. Na uku kenan, in mutum bai ciyar da miskinai 10 ba, na biyu sai ya tufatar da 10. In bai tufatar da 10 ba, na uku sai ya yi me? Na'am, sai ya yanta baiwa. Jazakumullahu khaira. Na uku sai ya yanta baiwa. Zalika kaffaratu aymanikum idza halaftum. Wannan shine kafarar rantsuwarku idan kun yi rantsuwa. Faman lam yajid, wanda bai samu iko ba, fa siyamu thalathati ayyamin, ko sai yayi azumi na kwanaki daidai guda uku. Sai yayi azumi na kwanaki guda uku. Son samu malamai suka ce jera wannan azumin shi yafi dacewa, wanda jumhur na malamai suna ga jera shine ka'ida, yayi Litinin, yayi Talata, yayi Laraba. Don haka shari'a ta ba mu zaɓi huɗu idan mun yi rantsuwa. Ko ke ne kika yi rantsuwa, abin da kika rantse kuma ya zama dole ki warware, to sai kin zaɓi guda hudun nan: ko ki ciyar da miskinai 10, ko ki tufatar da miskinai 10, ko ki yanta baiwa wanda yanzu babu bayin tare da mu, ko ki azumi na kwana 3. Shi sai Allah ya ce zalika kafaratu aymanikum idza halaftum wahfazu aymanakum. Wannan ita ce kafarar rantsuwar ku idan kun yi. Ku kiyaye rantsuwa, ku daina garaje cikin gaggawa ku riƙa yin rantsuwa, kuskure ne. Amma abin da nassi ya tabbatar shine hatta Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi yayi kafarar rantsuwa a rayuwarsa. A yau mutane da yawan mu ba sa kafarar rantsuwan, ba wai don ba sa rantsuwan ba, sai dai don ba su ba rantsuwar muhimmanci ba. Ya rantse kuma abin bai tabbata ba, kuma da yayin ya ce ba zai yi ba yayi, amma duk da haka ba zai kafara ba. Mutane da yawa cikin al'ummar mu yana bin su kafarar rantsuwa ma ba sa yi, saboda mun riga mun saba da rantsuwa a magana kuma ana yin, amma wa ma'a zalika zai wahala ki ga an ce miki ga wance ta yi kafarar rantsuwa ɗin nan, ko ga wane yayi. Ko da kafaran ta kama, mutane sukan hau kujeran naki su yi tawili su ki. Idan mutum ya ki, zai je tsaya gaba ga Allah gobe kiyama yayi bayani. Allah ya kare mu daga wannan. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da kansa yayi kafarar rantsuwa, kamar yadda hadisi a Muslim ya kawo cewa inni la uqsimu ala yaminin fa ara ghayrahu khayran min illa kaffartu an yamini wa ataitu alladhi huwa khairun min. Annabi ya ce ni na waye gari ba na rantsuwa akan wani al'amari face sai na ga abin da na yi rantsuwan akwai abin da ya fi shi alkhairi, sai na warware wannan rantsuwar da na yi, na yi kafara, sai na je na aikata abin da na ce ba zan yin ba. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi da kansa ya ce yana yin kafarar rantsuwa in ya yi ta. Mafhum? Tayyib. Don haka qad faradallahu lakum tahillata aymanikum. Haƙiƙa Allah ya wajabta muku tahillata aymanikum, shine kaffaratu aymanikum. Wallahu Allah maulakum, Allah majibincinku ne. Inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihina. Allah shine waliyin Manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shine waliyan muminai. Bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine waliyi, shine majibincin wanda suka yi imani. Wa annal kafirina la maula lahum, ya ce kafirai ko ba su da majibinci, amma Allah shine majibincin masu imani. Allah ya samu a cike. Don haka sai yasa ya ce wallahu maulakum, ay antumul mu'minun, ku mu'minai Allah shine majibincin ku, wallahu maulakum. Wa huwa, shi Allah dan, al-alimu mai ilimi ne, al-hakim mai hikima ne, subhanahu wa ta'ala. Dukkan abin da Allah ya akwai hikima a cikinsa. Duk abin da Allah ya hukunta akwai hikima a ciki. Babu wani abin da Allah ya wanda babu hikima a ciki. Don haka idan mutum ya yi rantsuwa, ga yadda zai warware wannan rantsuwa da ya yi. Don haka sai mu kiyaye, duk inda rantsuwa ya kama ki, sai ki aiki da ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda huɗu ki warware. Ana rantsuwa a ce ko wallahi, ko a ce tallahi, ko a ce billahi, da ainihin wawul qasam, ko kuma da ta'un ɗin, ko da ba'un ɗin, duk wannan rantsuwa ne. Ko kuma in ce wa rabbil ka'aba, duk wannan rantsuwa ne. Ga wanda ya halicci ka'aba, na rantse da wanda ya halicci ka'aba, duk wannan rantsuwa ne. Mafhum? Tayyib. Bahaushe da ya ce wallahi tallahi, wannan shi bahaushe ya fada, sai ce mai na'am.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Wa id asarra nabiyyu, a lokacin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya sirranta, ila ba'd azwajihi, zuwa ga sashin matansa, haditha, wani labari. Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labari da shi, wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana wa annabinsa labarin da ta faɗa din, arrafa ba'dahu, sai kuma ya bayyana sashi gare ta, wa a'rada an ba'd, sai ya ɗauke kai daga sashi. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya bata labari da shi, kala tace man anbahaka hadha, wa ya gaya maka wannan? Kala ya ce nabba'aniyal alimul khabir, masani mai ba da labari shi ya bani, subhanahu wa ta'ala. Lokacin da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya haramta wa kansa Mariya, daga cikin dalilan saukan aya ta farko, kuma ya ce wa ainihin Hafsa da ranta ya ɓaci, na haramta wa kaina Mariya, bayan nan bayan rasuwa ta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu zai zama khalifa, bayan rasuwarsa babanki Umar bin Al-Khattab ne khalifa. Sai ya ce karki gaya wa kowa, sai ta gaya wa Nana Aisha radiyallahu anha. Na biyu kuma shine akan zuma din da ya haramtar wa kansa. To wannan aya ta fi alaka da tafsiri na farko din na cewa ya haramtar wa kansa Mariyan ne. Mafhum? Tayyib. To a lokacin Allah ne ya gaya mar abin da ya faru, don Annabi sallallahu alaihi wasallam a ka'ida bai san gaibi ba, amma yana tare da wanda ya san gaibi subhanahu wa ta'ala, yana ba shi labari a duk lokacin da yake buƙata. Annabi da kansa ya kora sanin gaibi, ya ce inni la aqulu lakum indi khaza'inullahi wala a'lamul ghaiba wala aqulu lakum inni malak in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ni ban ce muku a wuri na taskokin Allah suke ba, ban san gaibi ba, kuma ban ce muku ni mala'ika ba ne. Babu abin da nake bi sai wahayi da aka yi zuwa gare ni. Annabi da kansa ya ce bai san gaibi ba subhanahu wa ta'ala. Mafhum? Tayyib. Ba na kasu ba ne in an ce annabi bai san gaibi ba, ko kaɗan ba tawaya ba ne, ba kasawa ba ne, saboda iya da mu'jizat, mu'ujizozi da yawa da yawa yana da su, wanda adadin sun ana rubuta takardu aka babu annabin da ke da mu'jiza irinsa. Na ɗaya. Na biyu, in mutum ya ce na kasu ne, sai mu ce ai duk yadda aka ɗaukaka annabi, ai matsayinsa bai kai Allah ba. Babu kokonto akan haka cewa matsayin annabi bai kai matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi yasa ya zama Allah bauta ake masa, annabi kuma biyayya ake masa. Kuma in aka yi wa annabi biyayya an mar ne don Allah ne ya aiko shi, kuma don in aka yi wa annabi biyayya Allah aka yi wa biyayya. Mai yuti'ir rasula faqad ata Allah wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idnillahi. Haka duk annabawan da Allah ya turo ana bin su ne don sun ce Allah ya ce.
So da haka babu nakasu, babu tawaya, babu kaskantarwa don an ce annabi bai san gaibi ba. Amma dai iya tare da wanda ya san gaibi, shi Allah subhanahu wa ta'ala. Lokacin da annabi tsira da abinci sabata gare shi ya ba da sirrin labari zuwa ga sashin matansa, hadithan shine alkhabar, sai ba ta labarin abin da ya ɗauki mataki a kai, shine da ya gaya wa Hafsa radiyallahu anha cewa ya haramtar wa kansa da Mariya. Me ke faruwa? Falamma nabba'at bihi, lokacin da ta ba da labari ita Hafsa sai ta gaya wa Aisha radiyallahu anhuma. To me ke faruwa? Wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyana wa labarin ga annabi. Annabi ka ce kar ta gaya wa Aisha, amma Hafsa ta je ta gaya wa Aisha. Allah ne bayyana, shine wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyana labarin a kansa gare shi kenan. Me ke faruwa? Arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd. Sai annabi tsira da binci tabbata a gare shi ya kira Hafsa, sai ya gaya mata wani ɓangaren labarin. Sai ce kin gaya wa Aisha cewa na haramta wa kaina Mariya bayan na ce karki faɗa. Shine arrafa ba'dahu, sai ya gaya mata wani. Wa a'rada an ba'd, sai ki faɗan ɗaya ɓangaren. Sai ki ce mata kuma kin gaya mata cewa babanta shine khalifa bayan rasuwa ta Abubakar Siddiq, bayan shi sai babanki Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu. Shine sai ki faɗan wannan. Me hikimar ya faɗi wani ɓangaren labari kuma ya ki faɗan wani ɓangare? Me hikimar da ke ciki? Suka ce hikimar da ke ciki ne don labarin ya haramtar wa kansa Mariya ya watsu babu damuwa. Amma labari na cewa ba in na rasu baban ta ne khalifa Abubakar Siddiq, bayan nan sai babanki Umar, annabi baya son wannan labarin ya watsu. So da haka ko da ɗanka ne ko ɗanki ne ko ƴarki ne ta yi kuskure, sai zama a cikin abin da kika zarge ta ta ba da labari wa mutane da ba kya so, labarai uku ne, sai zama ɗayan ba kya so ya watsu, sauran in sun watsu da sauƙi ma, to sai ki zarge ta akan waɗanda kika san ɗin ta faɗa ɗin, wanda ko sun watsu babu damuwa. Amma wanda kike ganin baki so kuma ya ƙara watsuwa fiye da inda abun ya faru, to kar ki sake tambayanta, don in kika zarge ta kuma akai shine zai ƙara watsuwa a cikin jama'a. To shine annabi ya zama haramtarwa kansa Mariya don wani ya ƙara ji bai dame shi ba, amma al'amarin khilafa bai so labarin ya watsa cikin al'umma. Shi yasa sai ya ki ma tambayanta akan wannan, sai ce kin mun laifi, kin ba da labarin kaza bayan na ce kada ki, ta yaya za a yi na baki amanan abinci kar ki fada ki fada? Wannan yasa duk biyayya ga mace, duk afuwan, duk biyayyar mata ga maza sai sun musu kuskure. Wannan fa ita ce Hafsa da ake yabonta da cewa annabi dawo da ita da ka sake ta, fa innaha qawwama wa sawwama, mace ne mai yawan tsayawa tana bautan Allah da kuma yawan azumi. Fa innaha min zawjatika fil janna, tana cikin gimbiyoyinka a cikin aljanna. Tare da wannan labari ya bata ya ce kar ta fada, sai ta je ta fada. Wannan duk mai sauƙi ne a wurin mace. Namiji zai bata labari ya ce ta yi shiru, wata ma sai ta faɗan ta ce bata faɗa ba. Ayi ai ta ce ni fa ban faɗa ba. Mai dan ƙoƙarin za ta ce wallahi na faɗa, kuskure ne ya faru. Dan labari idan iya da girma iya da daɗi ba kowa ke iya jure bai faɗe shi ba. In dai iya da girma ba kowa ke iya juyawa ba. Yanzu aka wa talaka lai ba ta taɓa zuwa Kano ba, kuɗin mota daga nan zuwa Toro ma sai an biya mata. In za ta je ta ba ta da kuɗin zuwa, haka kawai sai aka baka ce to karki gaya wa kowa, bana aikin haji da ikon Allah da ke za a ji. To zai wahala ba ta faɗa ba. Duk yadda ta daure ta daure sai ta ɗanyi wani magana, a dai taimaka mana zai da addu'a, wallahi an ce da wata za mu je gabar. In yi mata ce ni fa ban ce fa zan je haji ba, ce ne gabar. Saboda idan labari iya da girma sosai, iya da tasiri, girman sannan ta ɓangaren daɗi ko rashin daɗi zai wahala mutum ya iya ɓoyewa. Shi yasa waɗanda ba su saba yin laifi ba, in aka haɗa kai da su aka yi laifi ko aka je aka yi wani kisan kai, wani ya zo gida ba ya iya bacci, da kansa sai ya ji ya faɗa saboda ba zai iya ba. Girman labarin ya kai ba zai iya ɓoye shi ba. Kisa labari idan yana da girma na daɗi ko rashin daɗi, to ba kowa yake iya ɓoye shi ya mutsuke ya shiru ba a gane ba. Wani ko bai faɗan ba ko bata faɗa ba sai an gane, saboda za a ganta a ruɗe ko za a gan shi a ruɗe. Yayi me faru? Yawa addu'an kin nan yayi yawa, addu'a yayi yawa, kullun ki tashi a dare kina sallah, kowa kika yi magana ki ce a miki addu'a. Wallahi dai wani dan labari ne aka ce kan da gaya wa kowa, an ce dai in yayi bana zan je gabar, amma dai kar ka gaya wa kowa. To wannan duka iya cikin hikimar labarin mata shine mace idan ka ba da sirrin magana za ta iya gaya wata, amma sai da ce an ce kana gaya wa kowa, sai da koma ta gaya wata da ce an ce kana gaya wa kowa, sai da koma ta gaya wata, to sai ta gaya mutum 10 ma kowanne ta ce kar a gaya wa kowa, kuma aka yi kuskure sai ta ce bayan ke ban gaya wa kowa ba.
To shine Annabi sai zarge ta akan labarin da watsuwansa babu damuwa, shine na cewa kin ce na haramtar da Mariya. Sai yayi shiru kan labarin da baya so ya ƙara watsuwa, shi da cewa bayan rasuwarsa Abubakar Siddiq shine khalifan farko, Umar na biyu radiyallahu anhuma. Shine wa a'rada an ba'd. Falamma nabba'aha bihi, lokacin da ya bata labari da shi wannan al'amari din, qalat man anba'aka hadha, sai ta ce waye baka labarin? Yace kin gaya wa ainihin Aisha cewa na haramtar wa kaina Mariya. Sai ta ce to waye gaya maka? Wannan shine asalin daman typical ma halayen mu na 'yan Najeriya da ake zargin mu. To ɗabi'u ne na mata. Idan ka tambayi mace wani abu da kake zargin ta, zai wahala ta baka amsa ba tare tambayan ka ba, sai ta yi tambaya a cikin tambaya tukunna. Wai wani bature ya zo Najeriya, duk da dai kawai labari ne, an ce masa wai duk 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 duniya babu wanda ya kai mutumin Najeriya tambaya. In ka tambaye shi ba zai baka amsa ba sai ya yi tambaya. Sai ya ce bari ya zo ya confirming. Da ya zo Najeriya, wanda ya gama da shi na farko a airport sai ya ce wai da gaske ne ku 'yan Najeriya aka muku tambaya ba ku amsa sai kun yi tambaya? Sai shi ma'aikacin ya fara cewa ya gaya maka? Sai ya ce to ai ya tabbata da haka ne, abin da ake zargin ya tambata. To wannan duka ɗabi'unmu ne. In ka tambaye mutum sai ta to ina ka ji tukunna, ko da zai gaya masa ya tambaya a ina ka ji. Shi yasa abubuwa da yawa a ƙasar mu akwai abun research. Akwai baturen da ya zo wai Najeriya nan, ko da yake ba research ya zo ba, ya zo su harkoki nasa ne, yana so da ya gane psychology na 'yan Najeriya, irin ɗabi'unmu na 'yan Najeriya. Da ya zo aka ɗauke shi a mota a Kano ana tafiya, sai ya ga ko ina akan hanya akwai irin bombs da ake yin nan, da wannan irin wannan jakin kan hanya da za a zo kan hanya a sa ainihin kwalta a yi tudu yadda kika san wani gadon kwanciya. Mutum ya zo a guje sai ya rage tafiya ya dan haura ya ƙetare. Yine sai tambaya wai me amfanin wannan akan hanyoyi ko ina wannan ne? Sai aka ce mar saboda ana so a sa masu abun hawa su riƙa rage gudu, in ba haka ba za su yi ta gudu. Sai ce to a musu driver's license mana, ba su da driver's license ne mutum sai an masa wannan? Aka ce ai suna da shi. Sai ya ce to in dai mutum ya da driver's license, license din tuƙi, kuma sai an bar wannan, to lalle ko ya dace wannan mutum halinsa na daban ne. An ce ka kai ka tuka mota, har an baka takardar tuƙi, an baka shaidan tuƙi, amma duk da haka sai an zo an gina wani abu akan hanya dan kada ka yi gudu. To me amfanin license din kuma kenan? Ai lasisin bai zama mai amfani ba kenan. Don dama wanda aka ba lasisi ya ba buƙatar kuma zuwa gina masa wannan kan hanya, tunda an amince a bashi ba zai wannan kare dokan ba. Falamma nabba'aha bihi, dai ba ta labari, kana tace man an ba'aka hadha, da Allah ya gaya maka ne? Kale ya ce nabba'ani al-alimul khabir. Wanda ya bani labari sai ya ce mata al-alim, shine al-alim mai ilimi, al-khabir wanda yake mai ba da labari a cikin ilimin kenan, shine wa subhanahu wa ta'ala. Idan muka duba a waɗannan ayoyi guda uku mun samu sunayen Allah subhanahu wa ta'ala ɗai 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 ɗaya guda biyar. Na farko ghafurun, mai gafara. Na biyu rahimun, ar-rahim kenan. Na uku al-alim. Na huɗu al-hakim. Na biyar al-khabir. Waɗannan sunayen Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma dukkaninsu suna da alaƙa da abin da ake ba mu labari a kissar. Na farko akwai al'amarin gafara, don Allah ya gafarta annabi wannan labarin da ya yi da wannan haramtar da kansa abin da Allah halittar masa. Na biyu rahimu, akwai jinƙai, don jinƙai din shi ya kawo gafara da. Na uku akwai al'alim, mai ilimi ne, don abin da Hafsa ta je ta ɓoye gashi ya zo ya ba annabi labari, kuma ba a gaban annabin aka yi ba kuma ya samu labari. Alhakim, akwai hikima ta Allah subhanahu wa ta'ala ta inda ya sawwaka mana idan mun yi rantsuwa kuskure ga hanyar da za mu warware rantsuwa din. In ba dan hikimarsa ba sai a bar mutum ya yi rantsuwa kawai ya shiga uku, babu warwarewa. Mutum ya yi rantsuwa ya sai ya ce to jahannama khalidina fiha abada. Amma Allah bai yi wannan ba, sai ce in kika rantse a kuskure to saboda hikimarsa ga hanyar warwarewa. Kuma hikimar an yi ba don a miki azaba ko don amun ba ne, sai dai don gaba ya samu kiyaye rantsuwa din, saboda Allah abun girmamawa ne, sunan Allah abun girmamawa ne. Bai halatta mu yi rantsuwa sai a inda buƙata ta kama. A ka'idan malaman balaga akwai inda ya zama ka'ida mutum ya yi rantsuwa, akwai inda ba ka'ida ba. Malamai suka ce lil mukhadaf thalathu halat, abokin zance iya da hali guda uku. Akwai khaliyar zihin, akwai mutaraddid, akwai munkir. Khaliyar zihin shine wanda bai da kokonto abin da za ka gaya masa ko abin da za ki gaya masa, bai da kokonto, danki ne. In kin ce ina za ya ce ina za ki je, kika ce makaranta, ya gamsu. Zan je tafsiri, ya gamsu, danki ne, bai kuma miki inkari. To a nan ba sai kin masa rantsuwa ba. Na biyu akwai mutaraddid, wanda yake taraddudi, shine in kika labari ba kullum yake yadda ba, wata ran sai riƙa dan kokonton to ko kaza ne, to mutaraddid ya halatta a masa rantsuwa. Na uku akwai munkir, shine labarin da zaki gaya masa kin san baya so ya ji, Saboda kishiyar haka yake so ya faru. Ke kuma za ki gaya mar abin ya faru, amma ba shi haka yake so ya faru ba, saboda al'insanu aduwwun lima jahila. Dan adam abokin gaban abin da ya jahilta ne. So a wannan halin mutum munkir ne, mai kin labarin, to shine sai a rantse masa. Shi bai so ya ji abin haka ya faru ko iya da kokwanto. To a nan malamai suka ce yin rantsuwa gare shi ma ladabi ne. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare shi yakan yi wa sahabbai rantsuwa, ba wai dan inkari ba, sai dan wani labarin ya fi ƙarfin ya kama hankalinsu. Sai ya ce wallazi nafsi biyadi la ta'murunna bil ma'ruf. Ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa. Annabi da kansa yana rantsuwa, kuma sahabbai yake yi wa rantsuwa. Wurare da dama rantse, Allah da kansa ya rantse mana. Me dalili? Ya san mu musulmai ko bai rantse ba za mu yadda, amma akwai wanda ba su yadda da Allah ba, sai an rantse suke da haka, sai Allah ya yi rantsuwa don ya gamsar da su. Duk da ya rantsan ba kowa ke iya yadda ba. To ke ma yawa ko wanda zaki ba wa labari ko kin rantse din ba zai yadda ba. Amma in kika yi, kin riga kin kai makura wajen isar da saƙon da kike so ki isar, kuma kin sauke nauyi a wurin Allah, kuma kin yi taukidi na shari'a wanda aka baki daman yi don ki isar da saƙon a cikin daraja. Kin riga kin yi wannan a wurin Allah subhanahu wataala, kin kuɓuta. Ko da mutum bai daba wannan kuma shi da Allah da mafhum. Tayyib. Sai al-alimul khabir. Al-khabir, al-alim an ƙara maimaitawa, al-khabir kuma shine na ƙarshe, shine mai ba da labari a cikin ilimi. Allah mai al-khabir ne. So da haka Allah shi ya ba wa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi wannan labari. Annabi kuma sai aka ce masa rantsuwar da yayi, to ga hanyar warware rantsuwa, ayar da muka a cikin Suratul Ma'ida ta 89. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Shari'a bata hana iyaye mata kishi ba, ma ya dace a riƙa dan regulating kishin, kada ya wuce gona da iri da fartanya, ya zama a tada hankalin miji, a hana shi kwanciyar hankali, a sa ya samu high blood pressure. Duka wannan ba daidai ba ne. Dan dai competition wajen ki mallaki miji babu laifi, ta ɓangaren iya girki, ɓangaren gyara jikinki, ɓangaren yin kaza da kaza, ta ɓangaren yin lafazi mai daɗi, duka wannan babu laifi. Amma kuma ko a nan idan zai wuce gona da iri wajen son ki zalunci sauran matan, sai ki taimaka masa ki dawo da shi kan hanya. Don in kika bar shi ya karkata gare ki, hana sauran haƙƙinsu da Allah ya wajabta, to gobe kiyama kuma zai je wuta. Zai tashi tun a filin kiyama wa shikkuhu ma'ilun. Annabi ya ce ɓangaren sa ɗaya zai tashi da paralysis. Hadisi ne hasan bi turqihi wa shawahidihi. Bangaren sa ɗaya zai tashi da paralysis, zai zama ya shanye, shan inna kenan ko shan iya, bisa ga sabanin Hausawa. So da babu laifi ki kyauta da kanki, ki gyara alaka tsakaninki da miji, amma sai ki kafa kafa kuma kar ki sa yayi zalunci. Allah ya baku ikon yin abin da ya dace, ba mu ikon kaucewa zalunci din. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد.